ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 138 a karatun Al-Hujjatu fi Bayan Mahajja da muke gabatarwa, littafin al-Imam Ismail bin Muhammad At-Taimi, Allah maɗaukaki ya masa rahma. Za mu ci gaba a mujallar na farko, shafin 275 insha Allah. Kuma darasinmu na yau yana ɗauke da bayani akan tsoron yaƙar annabi. Wannan shine misali na 12 wanda malamin nan ya kawo game da mu'ujizar Alƙur'ani. Alƙur'ani yana da mu'ujiza, ya ba mu misalai daban-daban. Wannan shine misali na 12. Wato kafirai suna samun firgita idan za su yaƙi manzon Allah. Kafirai suna samun tsoro mai tsanani idan tunanin yaƙar manzon Allah ya zo musu a cikin zukata. Wannan ya samu ayar Alƙur'ani da kuma hadisan manzon Allah. Saboda haka ya zama ɗaya daga cikin misalai waɗanda suke nuna mu'ujizar Alƙur'ani. Shi ne ya ba mu misali, ya ba da hujja da aya ta 151 ta Suratu Ali Imran. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce: sanulqi fi qulubil ladina kafaru ru'ba. Za mu jefa firgita a cikin zukatan waɗanda suka kafirce. Za mu jefa firgita, shine ar-ru'ba. Misali, al-Imam Razi yana fassara ita wannan aya ta Suratu Ali Imran littafin sa at-Tafsirul Kabir, a juz'i na 9, shafi na 27. Me yasa Allah maɗaukaki bai ce al-khawfu ba? Sanulqi fi qulubil ladina kafaru al-khawfa. Allah bai ce zai jefa tsoro a cikin zukatan kafirai ba, sai Allah maɗaukaki yayi amfani da kalmar ar-ru'b. Ar-ru'b da al-khawfu suna da ma'ana iri ɗaya, amma akwai inda suka bambanta. Duk wata kalmar da Allah ya kawo ta a cikin Alkur'ani, akwai hikima da ta sa Allah subhanahu wa ta'ala ya yi amfani da ita wannan kalma. Kaga a cikin Alkur'ani za ka ga Allah maɗaukaki ya kawo kalma ta alkhawfu a wurare daban-daban, amma a nan Allah bai kawo alkhawfu ba, sai ya kawo kalma ta ar-ru'b. Me yasa? Shine malamin ya ce inna ma sumiya al-faza'a ru'ban li'annahu yamla'u al-qalba khawfan. Kalma ta ar-ru'bu ta fi kalma ta al-khawfu, domin kalma ta al-khawfu ma'ananta tsoro kawai, amma ar-ru'bu firgita. Firgita tsoro ne da yake cika zuciya gaba ɗaya. Kaga kenan firgita ya fi tsoro tsanani, saboda idan aka ce ar-ru'bu to tsoro ne wanda yake cika zuciya, baya barin wata kafa. Don haka in ka dubi idon mutum ma kana iya gane wannan ya shiga tsananin tsoro. Don haka yasa ar-ru'bu ya fi al-khawfu. Kaga sai Allah ya kawo kalmar tsoro mafi tsanani. Allah ya ce zai jefa makafirai kalma, zai jefa makafirai firgita, tsoro mai tsanani a cikin zukatansu. Wannan alkawarin Allah ne. Kaga kenan Allah ya yi alkawari a cikin Alkur'ani zai jefa tsoro a cikin zukatan kafirai. Wannan alkawari ne. To kuma wannan alkawarin ya tabbata. Saboda haka yasa wannan ayar ta zama mu'jiza ta Alkur'ani. Domin misali, a shekara ta 9 daga hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam, a watan Rajab, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu labari daular Rum. A wannan lokaci a duk duniya babu daular da ta fi ta ƙarfi, ita ce daula mafi ƙarfi a duniya. Saboda ka labari ya iso gare su yadda Annabi ya samu nasara. Annabi ya samu nasarar ƙasar Larabawa gaba ɗayanta. Wannan ya auku a bayan yaƙin Ta'if da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya da wata 6. Daga nan, daga yaƙin Ta'if, babu sauran kuma balarabe a ƙasar Larabawa wanda ake iya misali da shi zai iya faɗa da manzon Allah, babu shi. Saboda ka Annabi ya fi ƙarfin kowa. To wannan labari ya isa daular Rum. Ita kuma Rum a lokacin ta fi kowace ƙasa ƙarfi a duniya. Saboda haka sai daular Rum take ganin an samu wata babban barazana a kusa da ita. Barazanar ita ce ƙarfin manzon Allah. Tunda har Annabi ya yi irin wannan ƙarfi, to babu shakka sun shiga cikin damuwa. Bare kuma gashi dama ya aika musu wasiƙu yana kiransu zuwa ga addinin Musulunci. Kaga ya gwada cewa Annabi baya tsoron su. Saboda haka suka shirya yaƙi da manzon Allah, wanda shi ake kira yaƙin Tabuk. Suka haɗa sojoji 40,000. Labari ya iso Madina, manzon Allah ya ce to bai yafe ma kowa ba, duk inda musulmi yake fito a tafi yaƙi. Don haka ya sa yaƙin Tabuka an sanar za a yi, ana neman mutane birane da ƙauye. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fita da sojoji 30,000, wanda duk bai kai adadin sojojin daular Rum ba. Aka kama tafiya, sai da aka yi kwana 15 a hanya. Annabi ya yi kwana 50 a tafiyarsa yaƙin Tabuka zuwa da dawowa, amma tafiyar da dawowa tafiyar kwana 15 ya yi, sannan da ya tafi can ya samu kwanaki 20. To abin da ke ba da mamaki, wannan yaƙi da daular Rum ta shirya za ta yi da manzon Allah, shi kansa babban sarki yana cikin waɗanda za su jagoranci wannan yaƙin, shi ne Herakl. Amma da aka suka samu labari Annabi ya taso, wallahi sai suka gudu gaba ɗaya, yaƙin aka fasa, sojoji suka warwatsu sassan duniya. Wannan yana daga cikin abin da ya ƙara ƙarfin musulunci. Saboda haka shi manzon Allah da ma ya isa Tabuka, da ya isa Tabuka bai tarar da su ba sai da Annabi ya yi kwana 20, ko za su yi tunani su fasa su dawo. Kaga kenan manzon Allah bai tsoron kowa. Sai da ya yi kwana 20 a Tabuka kafin ya juyo. Kuma a nan ma kwanaki 20 ɗin da ya yi aka dinga yaɗa musulunci. Kuma akwai dama wasu ƙabilu na Larabawa Waɗanda suke ba da haɗin kansu ga daular Rum. Dalilin wannan yasa suka dawo suka ba da haɗin kansu ga addinin Musulunci. Kaga kenan tafiyar yaƙin sai ta zama wata nasara ga Annabi Muhammad. To kaga wannan Allah ya faɗa a cikin Suratu Ali Imran, ya ce za mu jefa tsoro a cikin zukatan waɗanda suka kafurce. Me yasa? Allah ya ce bima asharaku billahi ma lam yunzil bihi sultana, saboda suna shirka da Allah abin da Allah bai saukar da hujja a kansa ba, suna bautan gumaka, suna kafirci, suna ayyuka na shirka. Kaga a nan duniya Allah ya tabbata zai ba da nasara ga Annabi Muhammad, kuma Allah ya ce wa ma'awahumun nar, makomar su wuta ce a ranar kiyama, wa bi'sa maswal zalimin. To wannan kaga alkawari Allah yayi, Allah yayi alkawari zai jefa tsoro a cikin zukatan kafirai. Sai gashi an tafi yaƙin Tabuka, Larabawa sun gani kiri-kiri abin da Alqur'ani ya faɗa ya tabbata. Wanda ya fi ƙarfi a duniya sai gashi ya ji tsoron manzon Allah. Shine mu ci gaba, ya ce fa fa'alallahu zalika, Allah sai ya yi haka ɗin. Alkawarin da Allah ya yi, wato sai Allah ya cika. Allah ya yi alkawari zai jefa tsoro a cikin zukatan kafirai. Fa fa'alallahu zalika wa farraqa jam'ahum, Allah sai ya tarwatsa wato rundunarsu. Wa alqa alaihim ru'ba, Allah ya jefa musu firgita. Wa sadaqa wa'dahu, kuma Allah ya gaskanta alkawarinsa. Wa nasara abdahu, ya taimaki bawansa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To wannan kaga ta gefen Alqur'ani an samu hujja, hujja da take tabbatar da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya samu wani taimako na Allah. Me wannan taimako? Allah ya taimake shi da jin tsoronsa, wato kafirai suna jin tsoron Annabi Muhammad. To idan ka dawo ta sashin hadisai, na ma za ka samu hadisai da yawa. Kaga an samu Alƙur'ani, aya ta Alƙur'ani, sannan akwai hadisai. Kamar misali sahabbai mutum takwas, na ɗayansu shine Jabir bin Abdullahi al-Ansari. Waɗannan hadisai muna karanta su yau da kullum, wato su ne suke ƙarfafa ma ita wannan aya ta Suratu Ali Imran. Allah maɗaukaki ya alƙawari zai jefa tsoro a cikin zukatan kafirai game da yaƙi da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Jabir ya ce, inna nabiya sallallahu alaihi wasallam ƙala, Annabi ya ce, u'titu khamsan, Allah ya ban abu biyar, lam yu'tahunna ahadun qabli, ba a ba ma wani ba kafin ni. Annabi ya ce akwai kyautar da Allah ya masa guda biyar, babu ɗan adam da ya samu wannan kyautar sai shi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Na farko sai Annabi ya ce nusirtu bir ru'bi, Allah ya ban nasara da jin tsoro na masirata shaharin, tafiyar wata guda. Allah ya bani nasara, shi yasa ya ce nusirtu, wato wannan nasara ce ga manzon Allah. Wannan ba a taba ba mu wani annabi ba in ban da Annabi Muhammad. Babu wani annabin da idan za a yaƙe shi ake samun tsoro, ake samun firgita, ake samun tashin hankali. Babu wannan annabi sai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Saboda haka yasa ya fara kirgawa da shi abu biyar ne. Ya ce na biyu, ju'ilat liyal ardu masjidan wa tahura, an saka min ƙasa ta zama wurin ibada, ta zama wurin sallah. Doron ƙasan nan ko'ina, Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, doron ƙasa a ko'ina ai sallah. Wanda kafin zuwan manzon Allah ba haka ba ne, ba zai yiwu kai sallah a inda kaga dama ba. Akwai inda Allah ya ware, a nan ne za a yi sallah, kuma in ba kai sallah a gudun ba, ba za a karɓa ba. Amma a zamanin Annabi, ko tafiya kake, lokacin sallah yayi, sai ka aje kekenka, babur ɗinka, motarka, ka yi alwala a gefen hanya, ka yi sallah, Allah ya karɓa. Yasa aka ce al'ardu kulluha, duniya gaba ɗayanta, ƙasa gaba ɗayanta, Allah ya mai da ita wurin ibada, wurin sujuda ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa tahuran, Kuma ƙasar ta zama abin tsarkaka. Saboda haka ba dole ne sai da ruwa za ka yi sallah ba, idan babu ruwa sai ka yi taimama. Wannan shi ya nuna cewa kafin zuwan manzon Allah babu taimama, saboda abinda manzon Allah ya faɗa, ya ce abubuwa guda biyar an bani, lam yu'tahunna ahadun qabli, ba a ba ma kowa kafin zuwa na ba. Kaga ya nuna taimama khususiyya ce ta manzon Allah. Fa ayyuma rajulin, saboda haka duk sa'ilin da aka samu wani mutum min ummati adrakathu salatu, sallah ta riske shi, duk inda sallah ta riske ka, annabi ya ce fal yusalli, yayi sallarsa. Duk inda sallah ta same ka, kai sallarka. To sai manzon Allah ya ce wa uhillat liyal maganim, kuma an halatta min cin ganima. Cin ganima halal ne ga annabi Muhammad, amma kafin zuwan shi ba halatta cin ganima ba. Walam tahilla li ahadin qabli, yace ganima ba halal bane ga wani mutum kafin zuwa da. To sai manzon Allah ya ce wa utitu shafa'a, kuma Allah ya bani damar ceto. Allah ya bani damar ceto. Kaga wannan ma khususiyya ce ga annabi, amma da yake ceton iri-iri ne, ana kiran wannan ceton ash-shafa'atul kubra. Ash-shafa'atul kubra, babban ceto. Wannan ceton khususiyya ce ga manzon Allah. Saboda haka zaka ga hadisi, idan an tashi a lahira mutane za su samu annabi Adam, kai ceto gare mu, ya ce a'a, ku je ga Nuhu. Annabi Nuhu ya ce a je ga annabi Ibrahim, annabi Ibrahim ya ce a je ga annabi Musa, har dai annabi Isa ya ce a je ga annabi Muhammad. Ya ce wannan aikinsa ne. Me yasa suka faɗi haka? Saboda khususiyya ce gare shi. Wannan ita ce ake kira ash-shafa'atul kubra, babban ceto a ranar kiyama. Allah ya yi kyautansa ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai annabi ya ce wa kana nabiyyu yub'asu ila qaumihi khassa. A da idan za a tura annabi sai a aike shi ga mutanensa su kadai, su kadai. Wa bu'istu, ni kuwa sai aka aiko ni ilan nasi ammatan, zuwa ga mutane baki ɗayansu. To kaga waɗannan abubuwa guda biyar manzon Allah ya ce kyauta ce Allah ya yi masa. Wannan lafazin al-Imam Bukhari kenan, yana babu qaulin nabi. Akwai babi musamman wanda al-Imam Bukhari ya yi saboda bayanin wannan kyautar da aka yi wa annabi na an bashi wato kyautar tsoro, kafirai na jin tsoronsa. Nusirtu bir ru'bi masirata shaharin, babi guda ne a cikin Sahih Bukhari, shine hadisi na 335. Kuma hadisin yana Sahihu Muslim, babu ju'ilat liyal ardu masjidan wa tahura, hadisin 521 da kuma hadisin 523. To wannan kaga hadisin muttafaqun alai, hadisi dai muttafaqun alai. Na in ka dubi Sahihu Muslim akwai mutum na biyu, shine Abu Huraira. Abu Huraira, Allah ya kara masa yarda, ya ruwaito hadisin manzon Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fuddiltu alal anbiya'i bi sittin. Kaga wannan riwaya ta Abu Huraira, fuddiltu. Shi riwayar Jabir fa, annabi ya ce u'titu khamsan, an bani abu biyar. A riwayar Abu Huraira annabi ya ce Allah ya fifita ni akan annabawa karkab bi sittin, da abubuwa guda shida. Annabi sai ya ƙara guda a wannan riwayar. Allah ya fifita annabi akan sauran annabawa gaba ɗayansu da abubuwa guda shida. Nan sai ya ƙara da u'titu jawami alkalimi, Allah ya bani iya dunkula magana, in yi magana takaitacciya mai ɗauke da ilimi mai zurfi. To wannan kyautar ta tsaya ga manzon Allah. To sai annabi ya ƙirga sauran: wa nusirtu birru'bi wa uhillat liyal maganim wa ju'ilat liyal ardu masjidan wa tahura wa ursiltu ila al khalqi kafatan. Allah ya aiko ni ga duniya gaba ɗayanta. Sai manzon Allah ya ce wa khutima biyan nabiyun, sai Allah ya cika annabawa da ni. Saboda haka babu wani annabi da zai zo a bayana. Annabi Muhammad shine annabi na ƙarshe wanda Alƙur'ani ma ya tabbatar. Kaga wannan hadisi na Abu Huraira ya kawo kalma Kalma ta nusirtu bir ru'bi, manzon Allah ya ce Allah ya ban taimako da jin tsoro na, kafirai suna tsoro na. To sai mutum na uku, Abdullahi bin Abbas, Allah ya kara masa yarda. Hadisin Abdullahi bin Abbas ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce nusirtu bir ru'bi, Allah ya ban taimako da tsoro, hatta innal aduwwa la yakhafuni, hatta kai ga makiya suna jin tsoro na, min masirati shaharin aw shaharaini, tsakanin tafiya ta da su ya kai tazaran tafiyar wata guda ko wata biyu, amma suna tsoro na. Kaga kenan annabi baya ma kusa da su, amma suna tsoron manzon Allah. Saboda ai musulunci yana yaƙar al'umma kamar wutan daji. Wannan yasa kafirai ke tsoron haɗarin musulunci. A wata riwayar fa, hadisin Abdullah bin Abbas, annabi ya ce nusirtu bir ru'bi masirata shahrin hatta yakuna baina yadayya, tafiyar wata guda a gabana. Idan aka samu tsakanina da wata ƙasa tafiyar wata guda ne, fa yaqzifu Allahu ar-ru'ba fi qulubihim, sai Allah ya jefa tsoro a cikin zukatan kafiran. Abdullah bin Abbas shine mutum na uku. Na huɗu, Abu Musa al-Ash'ari, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce nusirtu bir-ru'bi shahran. A hadisin Abdullah bin Abbas ya ce shaharin aw shahraini, ko dai wata ɗaya ko wata biyu. Amma hadisin Abu Musa, annabi ya ce tazarar tsakanina da kafirai tafiyar wata guda, amma za su ji tsoro na. Hadisin yana al-Musnad. Mutum na biyar, Sayyiduna Ali bin Abi Talib, Allah ya kara masa yarda, da kuma Abu Zar lil-Gifari. Hadisin sa ya zo da lafazi iri ɗaya. Manzon Allah ya ce wa nusirtu bir ru'bi masirata shahrin ala aduwi, Allah ya ban taimako da jin tsoro na tafiyar wata guda, Allah yana jefa tsoro na ga maƙiyina. Mutum na shida, Abu Umama al-Bahili, inna Rasulullahi qala, annabi ya ce wa nusirtu bir ru'bi min masirati shahrin yasiru bayna yadayya. Mutum na bakwai, Abdullah bin Umar, nusirtu bir ru'bi yur'abu minni aduwi masirata shahrin, yur'abu minni, ana jefa tsorona a zuciyar maƙiyina tsakanina da shi tafiyar wata guda. Sannan na takwas, hadisin As-Sa'ib bin Yazid, nusirtu bi ru'bi shahran amami wa shahran khalfi. Annabi ya ce Allah ya ban taimako, kafirai na tsoro na tafiyar wata guda ta gabana da kuma tafiyar wata guda ta bayana. Kaga kenan shi yasa aka samu tafiyar wata biyu a hadisin Abdullah bin Abbas. Waɗannan sahabbai gaba ɗaya sun ruwaito hadisin nan daga manzon Allah. To kaga kenan ya samu ayar Alqur'ani, ya samu hadisai daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Babu shakka Allah ya yi ma annabi kyautan nan, wannan kyauta ta tabbata, ga ta nan a cikin Alqur'ani, ga ta nan a cikin hadisan annabi sallallahu alaihi wasallam. In ka dubi sharhin wannan hadisin ta malaman farko masana hadisi kamar Ibnu Hajar a littafin Fathul Bari a mujallar na farko shafin 372 ya ce fa yantazimu bi hadha 17 khasla. Saboda ka in ka tattaro hadisan gaba ɗaya, in ka tattara hadisan gaba ɗaya za ka samu abubuwa 17 ne, abubuwa 17 ne waɗanda Allah ya yi kyautan su ga annabi Muhammad. Waɗannan abubuwa 17 an keɓe su ga manzon Allah. Amma a wani hadisin sai annabi ya ce biyar, wani hadisin ya ce shida, gwargwadon yadda yake gabatar da bayani ga mutane. Ba wai iyakansu ba kenan. Dan kaji ya ce an bani biyar, an bani shida, kar ka ɗauka akwai tufka da warwara, babu. Ya danganci yanda annabi yake gabatar da bayanin ga mutane. A wani lokaci manzon Allah ya ce guda biyar, a wani lokaci ya ƙara su zama shida. Amma in ka tattara su, Ibn Hajar ya ce sun kai 17. A ce maka Allah ya aiko annabawa a duniyan nan, Allah ya aiko annabawa a duniyan nan.
Annabawa masu ɗimbin yawa tun daga farkon duniya har zuwa ƙarshenta, don Annabi Muhammad shine annabin ƙarshe, kamar yadda yake cewa wa khutima bi annabiyun. To kaga ya nuna annabi shine na ƙarshe. Sai a ce maka Allah ya yi kyauta ga Annabi Muhammad, ya ba shi abubuwa 17 waɗanda ba a ba ma sauran annabawan ba. Wannan yana nuna darajar manzon Allah. Babu shakka wannan yana nuna darajar manzon Allah. Saboda haka yasa akwai wani malami da ake kiransa Abu Sa'idin An-Naisaburi, ya yi littafi mai kamar Ashifa, sunan nashi littafin Kitabu Sharafil Mustafa. Kitabu Sharafil Mustafa, littafin da ke bayanin darajar manzon Allah. Shi wannan littafin ya yi ne kawai saboda ya bayanin darajar Annabi Muhammad. Yana cikin malaman hadisi na farko. Sai ya ce inna adadan ladhi ikhtussa bihi nabiyyuna anil anbiya'i 60 khasla. Idan ka tattaro hadisai karkab kana neman hujjoji waɗanda suke nuna annabi ya samu kyautar da wani annabi bai samu ba, ya ce za ka ƙirga halaye kyaututtuka guda 60 waɗanda Allah ya ma Annabi Muhammad bai yi ma sauran annabawan ba. A wannan littafin sai da ya kawo haka. Don haka ya nuna sau da yawa idan ka ga hadisi za ka je an ce abu shida, abu biyar, abu huɗu, abu uku, sai ka ɗauka iyakansu kenan. Wannan kuskure ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan gabatar da ire-iren waɗannan bayanai ba don ya faɗi adadin abin da yake so ya bayyana ba, sai don ya tunatar da mutanen da ke wannan wuri iya abin da shi annabi yake ganin ya dace su sani, amma ba wai adadin shi kenan ba. Don haka in ana maganar kyautar da Allah ya yi ma Annabi Muhammad wanda bai ma wani annabi ba, babu shakka adadinsu yana da yawa. Kaga shi Ibn Hajar ya ce gwargwadon tattaro hadisi da ya yi ya samu guda 17, sai ga wani malami ya rubuta littafi ya ce sun kai 60. Saboda ka tara hadisan manzon Allah a wuri guda, nan ne za ka iya ganewa, ka dinga ƙirga kyautar da Allah ya yi wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Babu shakka wannan yana nuna darajar Annabi sallallahu alaihi wasallam a wajen Allah. Sai Ibn Hajar ya ce wa zahara li anna al-hikmata fil iktisar ala shahri. Me yasa annabi, in ka dubi waɗannan hadisan gaba ɗaya, annabi yana cewa Allah ya bani taimako da tsoro. Idan annabi ya ce Allah ya bani taimako da tsoro, sai ya ce tafiyar wata ɗaya. A riwaya guda, riwayar Abdullah bin Abbas ce aka samu tafiyar wata 2, sai kuma hadisin As-Sa'ib bin Yazid wanda yake bayyana tafiyar wata ɗaya ta gaba, wata ɗaya ta baya. Amma in ka lura, annabi yana nufin tsoron tafiyar ba ta wuce ta wata ɗaya ba. Me yasa annabi yake ta ba da misali da wata ɗaya kurum? Sai Ibn Hajar ya ce eh, in kai la'akari da zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, annahu lam yakun bainahu wa bainal mamalik al-kibar allati hawlahu akthar min zalika. Ibn Hajar ya ce a zamanin annabi, a lokacin da annabi yake da rai, manyan dauloli, manyan ƙasashen duniya, babu wata ƙasa mai ƙarfi a duniya wanda za ka yi tafiya fiye da wata ɗaya baka isa gare ta ba. Daga Madina, duk wata daula mai ƙarfi a duniya, tafiyar da za ka yi daga Madina zuwa ga wannan ƙasar ba zai wuce tafiyar wata ɗaya ba. To sai shi yasa sai annabi ya ce Allah ya ban taimako, za a ji tsoro na, alhali tazarar da ke tsakanina da su tafiyar wata guda ne. Sai ya ƙirga ya ce kamar Sham, al-Iraq, al-Yaman, Misra, laisa bainal madinati nabawiyyati lil wahidati minha illa shahrun fama dunahu. Duk wasu ƙasashe da suke kewaye da Madina, za ka samu tafiyar da za ka yi daga Madina zuwa ga wannan ƙasar mafi nisa shine a ce tafiyar ta kai ta wata guda, amma akasari fama dunahu, tafiyar ba ta kai wata guda din. Da in ka dubi hadisin As-Sa'ib bin Yazid, wanda shine riwaya ta ƙarshe da muka karanta, nusirtu bir-ru'bi shaharan amami wa shaharan khalfi. Sai Ibn Hajar ya ce Anna taraddud fi shahri wa shahrayn, ashe abinda ya zo a hadisin Abdullah bin Abbas, dan ya taho da riwaya kashi riwaya kamar akwai at-taraddud. Abdullah bin Abbas ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce nusirtu bir ru'bi hatta innal aduwwa la yakhafuni min masirati shahrin aw shahraini. Kaga an samu kalma ta au, wannan kalma ta au wanda ma'anarta at-taraddud, shin wata ɗaya ne ko wata biyu? Sai zo a fassaran As-Sa'ib bin Yazid, imma an yakuna rawi sami'ahu kama fi hadisi Sa'ib, wa imma annahu la athara li taraddudihi, wa hadisu Sa'ib la yunafi hadisa Jabirin, wa laysa al-murad bil khususiyya mujarrad husul ar-ru'bi. Shine Ibn Hajar ya ce da aka ce tafiyar wata ɗaya ko wata biyu a hadisin Abdullahi bin Abbas, wannan ya taho ta shakkar wanda ya ruwaito hadisin ne, in ma ya samu shakka ko kuma haka annabi ya faɗa, amma abin da annabi yake nufi shine tafiyar wata guda ta gabana, wata guda ta bayana. To sai Ibn Hajar ya ce kuma ba wai tsoron kaɗai ba ne, bal huwa wa ma yansha'u anhu min adh-dhafr bil aduwi, abinda suke tsoron wato shine nasarar annabi sallallahu alaihi wasallam a kansu. Wannan nasara idan annabi ya yi a kansu to al'amarinsu ya ƙare, domin duk ƙasar da manzon Allah ya yaƙe ta, wannan ƙasa kuma ta bar samun ɗaukaka har tashin kiyama, ba za ta sake dawowa ba. Idan har annabi ya yaƙi al'umma, to wannan al'umma in kaga sun sake samun nasara, sun karɓi addinin musulunci ne. Amma in ba haka ba, al'amarinsu ya ƙare, babu yanda za a yi su sake samun nasara a rayuwarsu. Ai shi sarkin Rum ya fahimta, saboda haka yasa da ya ji labari annabi ya taso sai suka gudu. To wannan duk sharhin Ibnu Hajar kenan. Shi ma Ibnu al-Qayyim al-Jawziya ya yi sharhi game da waɗannan hadisai a Kitabul Furusiyya al-Muhammadiyya, shafi na 160. Wa laysa min al-anbiya man taqallada as-sayfa. Ibn al-Qayyim ya ce to inda zaka dubi tarihin annabawa, ba za ka samu wani annabi wanda ya rataye takobi ba daga annabi Dawud sai annabi Muhammad. Babu wani annabi da ya riƙe takobi wa kharatul umamu tahtahu, ya zama duk al'umma, wato duk wata daula da annabi ya tinkara sai daular rushewa take. Duk wata daular da annabi ya tinkara sai ta rushe. Wa qurinat shara'i'uhu bil haiba, aka hada shari'ar addininsa da tsoro, sai ce siwa nabiyina, in ba annabi Muhammad ba. Ibn al-Qayyim Jawziya ya ce daga kan annabi Dawud sai annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shi yasa yake cewa nusirtu bir ru'bi masirata shahrin. A muqaddima na wannan littafin Ibn al-Qayyim Jawziya ya ce kama nasarahu bir ru'bi, kamar yadda Allah ya taimaki annabi Muhammad ya jefa tsoronsa a zukatan kafirai, qazafahu fi qulubi a'da'ihi wa bainahu wa bainahum masiratu shahrin min az-zamani. Alhali a tsakanin inda annabi yake da kuma tsakanin kafiran tafiyar ta kai wata guda, amma kafiran suna tsoron annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan taimakon Allah ne ga annabi sallallahu alaihi wasallam, da shi yasa manzon Allah ya samu nasara a rayuwarsa. To kaga bayanin Ibn al-Qayyim Jawziya wanda yana tabbatar da wannan taimako na Allah ga manzon Allah, saboda ayar Alqur'ani ta kawo kuma hadisan manzon Allah sun yi bayani. Haka kuma Ibn Taymiyyah shi ma ya yi magana a game da waɗannan hadisai, yana Aljawabu Sahih, littafinsa wanda ya rubuta game da addinin Kiristaniti, a juzu'i na 5 shafi na 237. Falaisa mutaqallidu saifi min al-anbiya'i ba'da Dawuda siwa Muhammadin. Shi ma haka ya tabbatar, wato sai zama maganarsa ce Ibn al-Qayyim Jawziya ya faɗa a littafinsa Kitabul Furusiya. Ibn al-Qayyim Jawziya ya yi magana a littafin al-Furusiya, Maganar wato asali ta malaminsa ne Ibn Taymiyya. Ibn Taymiyya ya ce daga cikin annabawa babu wani annabin da ya rataye takobi daga Annabi Dawud sai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Bayan Annabi Dawud, Annabi Muhammad ne kadai. Wa huwa alladhi kharratil umamu tahtahu. Annabi Muhammad shine wanda al'umomi suka dinga rushewa, dauloli suka dinga rushewa a ƙarƙashinsa. Wa qurinat shara'i'uhu bil haiba. Zaka ga bayanin Ibn Taymiyya game da wannan mu'jiza, game da wannan kyautar da Allah ya yi ma Annabi Muhammad. Zaka ga bayanin Ibn Taymiyya a littafin Majmu'u Fatawa, mujallar na 4, shafin 133, da mujallar 34, shafi na 206 har zuwa shafin 207. Yana sharhi game da waɗannan hadisai da muka karanta. Kaga wannan ya nuna babbar kyauta ce Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi ta ga manzon Allah. Hakanan al-Imam Sarakhsi a littafin Al-Mabsut ya ce wa qad khassa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya keɓe rasulahu bin nusra, Allah ya keɓe manzon Allah, Allah ya keɓe Annabi Muhammad ya ba shi taimako. Wani irin taimako? Bi ilqa'ir ru'bi fi qulubi a'da'ihi, ya jefa tsoro a cikin zukatan maƙiyansa. Saboda haka duk inda aka samu maƙiyin Annabi Muhammad, to kafiri yana jin tsoronsa. Duk inda aka samu maƙiyin manzon Allah, za ka samu Allah ya jefa tsoron Annabi a zuciyarsa. To wannan ba wai Annabi Muhammad kaɗai ba. Nan malamin nan ya kawo mana wannan aya ta Suratu Ali Imran saboda kawai ya gaya mana mu'ujizar Alƙur'ani. Mu'ujizar Alƙur'ani, mecece mu'ujizar? Allah ya ce sanulqi fi qulubil ladina kafaru ru'ba, za mu jefa tsoro a zukatan kafirai. Allah ya yi wannan alƙawari, sai gashi ya tabbata. Kaga kenan Alƙur'ani yana da mu'jiza. Alƙur'ani ya faɗi magana ko magana ta tabbata. To wancan taimako ne wanda Allah ya yi ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To sai ya kawo wata ayar kuma ta Suratu Ali Imran, aya ta 152. Wa qala, mu ci gaba. Allah Maɗaukaki ya ce wa laqad sadaqakumullahu wa'dahu, kuma haƙiƙa Allah ya gaskanta muku alƙawarinsa. Allah yana magana ne da sahabban Annabi Muhammad. Allah yana magana da sahabbai, ya ce ma sahabbai, ai Allah ya gaskanta muku alƙawarinsa. Mecece alƙawarin? Menene alƙawarin Allah? Zai ba da taimako ga su sahabbai kamar yadda aka ba da taimako ga Annabi Muhammad. Allah ya yi wannan alƙawari. Shine ya ce ai Allah ya gaskanta wannan alƙawari gare ku. Istahussunahum, a lokacin da kuke karkashe kafirai, tahussunahum wato ma'anarsa taqtulunahum, istaqtulunahum bi iznihi, a lokacin da kuke kashe kafirai da izinin Allah. Wato a lokacin da aka fara yaƙin Uhudu, kasan tsakanin yaƙin Uhudu da yaƙin Badar shekara ɗaya ne. A yaƙin Badar musulmai sun yi nasara, an kashe kafirai. To wannan ya damu kafiran Makka, saboda haka suka dinga alkawari sai sun ɗau fansa, wanda dalilin nasarar musulmai a yaƙin Badar shi yasa kafirai suka shirya yaƙin Uhud. To da aka zo yaƙin Uhud, shine Allah ya ce ai na tabbatar muku alkawari na cewa zan ba ku nasara. Ai farkon yaƙin kuna ta kashe kafiran, hatta idza fashiltum, har sai da tsoro ya shiga jikinku, shine alfashilu, aljubunu, sai da aka wayi gari kun samu karaya, shine alfashilu. Da farkon yaƙin musulmai suna da ƙwarin gwiwa, Allah ya ƙarfafa musu, suna ta nasara, amma daga baya sai suka samu karaya. Wata naza'atun fil amri, kuka soma jayayya game da umarnin Annabi Muhammad, kuna jayayya game da umarnin manzon Allah, saboda Annabi ya aje su a wurare, an ce wani tsaya nan, wani tsaya can, sai zamanto sun bar wuraren da Annabi ya tsaye da su. Shi yasa sai Allah ya ce wa asaitum, kuka saba ma Annabi, min ba'di ma arakum ma tuhibbun, A bayan Allah ya nuna muku abin da kuke so. Wannan bai kawo a littafin ba, amma ina karanta ayar saboda ka gane cikakken bayanin da Allah ya yi da sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shine sai Allah ya ce wa minkum man yuridu minkum man ba'd ma arakum ma tuhibbuna, bayan kun ga abin da kuke so. Domin a lokacin da aka fara yaƙin Uhudu, musulmai suna da nasara, musulmai na da nasara, suna ta kashe kafirai, ganima na faɗuwa. To kaga kenan ana ganin ganima sai aka koma ɗiban ganima tun ba a gama yaƙi ba. Shine Allah ya ce minkum man yuridu duniya, daga cikin ku akwai wanda duniya yake so ya samu. Shi yasa da ganin ganima kawai tun ba a gama yaƙi ba mutum ya koma ɗauka. Wa minkum man yuridu al-akhirah, daga cikin ku akwai waɗanda lahira ce suke nema. Thumma sarafakum anhum, sannan Allah ya karkato da ku gare su. Me yasa? Liyabtaliyakum, saboda Allah ya jarabe ku. Allah sai ya canza nasaran daga gefen musulmai ta koma gefen kafirai. Sai aka wayi gari kafirai ne suke kashe musulmai. A farkon yaƙin musulmai ke kashe kafirai, amma daga ƙarshe fa sai ya zama kafirai ne suke kashe muminai. Allah ya ce me yasa ya bari, me yasa Allah ya bari kafirai suke nasara? Liyabtaliyakum, dan ya jaraba ku. Duk da haka sai Allah ya ce wa laqad afa ankum, kuma Allah ya yafe muku. Wallahu dhu fadlin alal mu'minin, haƙiƙa Allah mai falala ne ga muminai. To kaga wannan ayar tana bayani game da yaƙin Uhudu, yaƙin Uhudu wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai suka yi da kafiran Makka. To wannan yaƙi da aka yi a farkonsa musulmai sun yi nasara, amma a ƙarshensa sai nasarar ta koma gefen kafirai. To shine malamin ya ce wa hadhal qawlu yadullu dalalatan bayyina, wannan maganar ta Allah tana nunawa nuni bayyananne alal wa'di bi dhafri qabla wuqu'i. Allah yayi alkawarin za a samu nasara tun kafin nasarar ta auku, tun kafin a yi wannan yaƙin. Allah ya musu alkawari zai ba su nasara. Wa illa, in ba dan Allah ya yi alkawarin ba, fala ma'ana li an yuqala inda dhafri, babu ma'anar cewar Allah Tabaraka wa ta'ala a lokacin da aka samu nasara, qad sadaqtukumul wa'da bi-dhafari. Kaga ai abin da Allah ya fara faɗa a cikin wannan ayan, wa laqad sadaqakumullahu wa'dahu, Allah ya gaskanta muku alƙawarinsa. Kaga ya nuna ya taɓa yin alƙawari, Allah ya taɓa yin alƙawari ga sahabban Annabi Muhammad bi-dhafri, za su samu nasara. Wa huwa lam yakun qad wa'adahum zalika, in ba dan wannan alƙawarin ba da Allah maɗaukaki bai faɗi wannan maganar a nan ba. Don faɗin maganar a nan, tunda kaga Allah ya ce wa laqad sadaqakumullahu wa'dahu, babu ma'anar wannan maganar in da can ba a taɓa yin alkawari ga sahabbai ba. Wa huwa lam yakun qad wa'adahum zalika, ya kasance da can Allah bai musu alkawari ba, da kuwa Allah bai faɗi wannan ba. Tunda kaga Allah ya ce wa laqad sadaqakumullahu wa'dahu, Allah ya gaskanta muku alkawarinsa, kaga ya gwada cewa da can tun kafin a yaƙin Uhudu Allah ya yi masa habban Annabi Muhammad alkawari za su samu nasara. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.
الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
والصلاة والسلام على رسول الله. Alhamdulillah. Wannan alkawarin na Allah subhanahu wa ta'ala a suratu Ali Imran aya ta 152, cewa zai ba ma sahabban Annabi Muhammad nasara, kuma ya ba su wannan nasara a farkon yaƙin Uhud. Tana yiwuwa mutum ya yi tambaya, ya aka yi kafirai suka ci galaba akan musulmai a yaƙin Uhud? Babu shakka akwai hikima, wanda Ibn al-Qayyim Jawziya ya ƙirga hikimomi na Allah Tabaraka wa ta'ala guda 40 a littafinsa Zadul Ma'ad, yana juzu'i na 3, shafin 218. Game da yaƙin Uhudu, Ibn al-Qayyim Jawziya yayi babi musamman a littafin فصل في ذكر بعض الحكم والغايات المحدودة التي كانت في وقعة أحد. Abubuwa da suka auku a yaƙin Uhudu, ya bayyana hikimomin Allah, sai da aka samu bayani guda 40 dalilin da ya sa nasara ba ta samu ga musulmai ba a wannan yaƙin. Don haka sai malamin nan ya kawo mana mu'jizar Alƙur'ani ta 13. Mu'jizar Alƙur'ani ta 13, dama yana ƙirga mana mu'jizozi ne. Mu'jizar Alƙur'ani ta 13 ita ce cewar Allah subhanahu wa ta'ala a Suratun Nur aya ta 55: Wa'adallahu alladhina amanu minkum, Allah ya yi alkawari ga waɗanda suka yi imani a cikinku, wa amilu salihati, waɗanda suka yi ayyuka ingantattu, la yastakhlifannahum fil ardi, lallai zai shugabantar da su a ƙasa. Allah zai ba su shugabanci a ƙasa. Kaga wannan alkawarin Allah ne ƙarara a fili. Allah ya tabbatar ya yi alkawari gawa muminai waɗanda sun yi imani kuma waɗanda suka yi ayyuka masu kyau. Idan muminai sun yi imani, musulmai suka zamanto masu imani, sannan ayyukansu sun yi kyau, to Allah ya ce zai ba su shugabanci a ƙasa. Ba wai shugabanci irin wanda muke da shi a yanzu, irin na siyasa. Allah yana nufin zai ɗaga musulunci a kan kafirci, zai ɗaukaka musulunci a kan kafirci, ya zamanto musulmai suke da nasara a doron ƙasa gaba ɗayanta. Allah ya yi alkawari, amma kar ka manta, duk sa'ilin da ka ji Allah yana magana kai tsaye da masu imani, to yana magana ne da sahabban Annabi Muhammad. Wa'adallahu alladhina amanu minkum, ai kaga ana magana ne da muminai waɗanda suke zamanin Annabi, kaga kenan su ne sahabbai. To sai Allah ya ce ma sahabbai ya yi alkawari ga waɗanda suka yi imani kuma suka yi ayyuka ingantattu, Allah ya yi alkawari zai ba su shugabancin ƙasa, duniyar gaba ɗaya za a waye gari babu mai ƙarfi kamar musulmi. Amma sharaɗi idan sun yi imani kuma suna ayyuka na ƙwarai. Kaga wannan alkawarin Allah ne. To me ya faru? Ai Allah ya tabbatar da alkawarin. Shi yasa mu karanta, malamin ya ce wa haza wa'adun li ashabi rasulillah. Wannan ayar alkawari ne Allah ya yi ma sahabban manzon Allah bin nasri, zai ba su nasara, wa tamkini, kuma zai ba tabbatar musu da shugabanci. Fa an Allah, sai Allah ya tabbatar da alkawarinsa. Wa ahsana fihi sun'a, kuma Allah ya kyautata aikinsa dangane da wannan alkawari, saboda Allah ya tabbatar da shi. Walahul hamdu, godiya tana ga Allah, godiya tana ga Allah. Kaga Allah ya alkawari ya ce tun annabi yana da rai, tun annabi sallallahu alaihi wasallam yana da rai, Allah ya ce to yayi alkawari ga waɗanda suka yi imani suka yi ayyuka na ƙwarai zai ba su shugabanci a ƙasa. Me ya faru? Bayan rasuwar annabi sallallahu alaihi wasallam, sayyidina Abubakar shine halifa, sai Sayyidina Umar, sai Sayyidina Usman, sai Sayyidina Ali. Waɗannan mutane sai da aka wayi gari a duniya babu mai ƙarfinsu. Kaga Allah ya cika alkawarin. Shine abin da malamin da yake faɗa mana. Kaga mu'jiza kenan ta alqur'ani. Alqur'ani ya faɗi alkawarin Allah, kuma tarihi ya tabbatar alkawarin ya tabbata. Saboda ai a lokacin da annabi yake da rai, lokacin da ake saukar da alqur'ani. So saboda haka Allah ya ce wa adallahu alladhina amanu minkum wa amilus salihati la yastakhlifannahum fil ardi. Allah ya yi alkawari zai ba ku shugabanci a doron ƙasa, sai gashi an ba da shugabancin. In ka dubi tafsirin al-Imam Tabari, Jami'ul Bayan, akwai tabi'i da ake kiransa Abul Aliya, da ya karanta wannan aya sai ya ce fa makasan nabiyu ashara sinin kha'ifan. Idan ka dubi shekara 10 da annabi ya yi a garin Makka, shekara 13 da annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi a garin Makka, ya kasance ya yi su ne kha'ifan. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cikin tsoro, ya du'u ilallahi sirran wa alaniya, yana kiran mutane zuwa ga Allah a ɓoye, wasu kuma a kira su a bayyane. Abul Aliya ya ce summa umira bil hijra, sai Allah ya ce to yanzu ya kai Muhammad ka bar Makka ka dawo Madina, ka yi hijira ilal Madina. Abul Aliya ya ce fa makasa biha huwa wa ashabuhu khaifun. Sai aka waye gari da annabi ya dawo Madina, da shi da sahabbai rayuwar da suka yi a cikin tsoro ne, saboda ga makiya ta ko'ina. Yusbihuna fi silahi wa yamsuna fihi, suna wayewar gari da makami kuma su wuni da makamin, ba ka rabuwa da makami. Saboda ka duk inda ka ga sahabi za ka gan shi yana rataye da takobi ko ta kwana, ko yanzu ne ko an jima, shi jira yake kawai Allah ya kawo lokaci. Saboda ka a cikin tsoro suke, kowa ka gani da makami a tare da shi. Faƙala rajulun, ana nan sai wani mutum ya ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam, ma ya ati alaina yawman na'manu fihi wa nada'u anna silah. Kai, anya ko za a samu ranar da za mu samu kwanciyar hankali, mu riƙa ajiye makami, mu riƙa ajiye makami, mu ringa yawo babu makami? Sai manzon Allah ya ce la takbaruna illa yasiran, ai abin da ya rage muku ɗan kaɗan ne kurum. Hatta ya jilsar rajulu minkum fil mala'il azim muhtabiyan fihi laysa fihi hadida. Bayan ɗan lokaci kaɗan za a wayi gari an kawo wani lokaci wanda mutum zai zauna a tsakanin mutane masu yawa, babu ƙarfe a tare da shi, ba shi da makami. Manzon Allah ya ce lokacin ya kusa, lokacin da za a samu sahabinsa ya zauna yana karantar da mutane, babu wanda yake da ƙarfe a jikinsa. Ai kamar yanzu ne da muke masallacin nan, babu wani mai bindiga, zai wuya ka samu wani mai wuka. To amma a farkon musulunci ba zai yiwu ba. Shine sai Allah ya saukar da wannan ayan, A lokacin da shi wannan sahabi yayi tambaya, fa anzalallahu hadhihi al-aya wa'ada Allahu alladhina amanu minkum, har zuwa ƙarshen faman kafara ba'da zalika, har zuwa inda Allah ya faɗi wannan. Shine Abul Aliya ya ce, ai da Allah ya ce faman kafara ba'da zalika, faman kafara bi hadhihi ni'ima fa ulaika humul fasiqun. Waɗanda suka butulce ma wannan ni'ima na kwanciyar hankali, na samun nasara, sai Allah ya ce waɗannan su ne fasikai. Walaysa ya'ni al-kufra billah, ba wai ana nufin wanda ya kafirce ma Allah ba. Wato idan Allah ya ba da nasara ga musulmai, aka wayi gari sun kafa daula, suke da ƙarfi, to idan suka butulci, to babu shakka sun zama fasikai. Fa adkhala Allahu alaihim al-khawfa alladhi kana rafa'ahu anhum. Wannan tsoron da Allah ya kawar musu, to Allah zai dawo da shi gare su. Saboda ka duk sa'ilin da musulmai suka bar tsoron Allah, to sai Allah ya dawo da tsoron kafirai a zukatansu. Amma idan aka wayi gari musulmai suna tsoron Allah, Allah zai kawar da tsoron nan daga zukatansu. In ka dubi tafsirin Ibn Kasir, shi ma haka ya faɗa. Ibn Kasir ya ce fasahaba radiyallahu anhum, su sahabban Annabi Muhammad, lamma kanu aqwaman nasi ba'da nabiyyi, babu mutanen da suka fi tsayuwa da umarnin Allah, wa atwa'ahum lillah, babu mutanen da suka fi yi biyayya ga Allah kamar sahabban Annabi Muhammad. Kasancewar sun fi kowa biyayya ga Allah, sun fi kowa tsayuwa da umarnin Allah, kana nasruhum bi hasabihim, shi yasa Allah ya ba su nasara gwargwadon imaninsu. Kaga a zamanin sahabbai musulunci sai ya dinga cin nasara, aka dinga ganin bayan manyan dauloli. Daular Farisa an karya ta, daular Rum an karya ta, ba a tsaya ba sai da aka isa daular mutanen China a zamanin sahabban manzon Allah. Nasaran an ba su ne gwargwadon imaninsu. Wa azharu kalimatallah, sahabbai suka bayyana kalmar Allah fil mashariqi wal magharibi, a gabacin duniya da kuma yammacinta. Wa ayyadahum ta'yidan azima, Allah sai ya ƙarfafa masahabbai karfafawan mai girma. Wa tahakkamu fi sa'iril bilad wal ibad, fi sa'iril ibad wal biladi, suka samu hukunci akan bayin Allah da kuma ƙasashen duniya daban-daban. Kaga kenan ba ka iya kafa daula sai dai Allah ya kafa daula. Me Allah ya ce? Wa'adallahu alladhina amanu minkum wa amilu salihati la yastakhlifannakum. Allah shi zai shugabantar da ku, ba ku za ku shugabantar da kanku ba. Ba ka iya kafa daula sai dai Allah ya kafa. Shi kuwa Allah ba zai kafa daular ba sai kun yi imani, kun zama masu kyawawan ayyuka. Wannan alkawarin Allah yana nan, amma abin da Allah ya faɗa a wannan aya alkawari ne ga sahabban Annabi Muhammad su kaɗai, kuma Allah ya cika musu wannan alkawarin. Shi yasa mai littafin nan ya kawo wannan a matsayin mu'jizar Alƙur'ani. Alƙur'ani ya gaya mana cewa Allah ya yi alkawari zai ba da nasara ga masu imani, zai ba su shugabancin duniya bayan annabi ya rasu. Sai gashi Allah ya tabbatar da alkawarin a zamanin Sayyidina Umar, Sayyidina Usman, Sayyidina Ali, har zuwa zamanin sarakuna masu mulki na Banu Umayya. To sai kawo mana mu'jizan Alƙur'ani ta 14. Mecece mu'jizan Alƙur'ani ta 14? Mu karanta. Ya ce wa minhu qawluhu, cewar Allah Tabaraka wa ta'ala, wa minhu qawluhu, wa qawluhu subhanahu, haka ne, cewar Allah subhanahu wa ta'ala a suratul Isra'i. Allah ya ce subhanalladhi asra bi abdihi laylan, tsarki ya tabbata ga Allah wanda ya yi tafiyan dare da bawansa, min al-masjid al-harami, daga masallaci mai alfarma na Ka'aba, ila al-masjid al-aqsa, zuwa ga masallaci mafi nisa, shine masallacin Qudus, alladhi barakna hawlahu, wanda muka yi albarka a kewayensa, linuriyahu min ayatina innahu huwa samiul basir. Kaga Allah ya ce yayi tafiyan dare da manzon Allah.
To shine sai ya ce wal wusulu fi lailatin wahida, a isa a cikin dare ɗaya, min Makkata ila masjidi Baitul Maqdisi, a isa daga Makka zuwa masallacin Qudus a dare ɗaya, minal mu'jizati, yana cikin mu'jizozi. A yanzu ne kake ganin ba abin mamaki ba ne saboda akwai jiragen sama. A zamanin manzon Allah babu mota, babu jirgin sama. Amma Allah ya faɗa cikin Alƙur'ani ya ce ya ɗauki Annabi Muhammad daga masallacin Makka an kai shi masallacin Ƙudus a dare ɗaya, kuma ba wai an kai shi ba, aka ma dawo da shi kafin gari ya waye. Shine ce babu shakka wannan yana cikin mu'jizozi, yana cikin abubuwan mamaki waɗanda suke tabbatar da gaskiyan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa qad akhbarahum annabi, kuma annabi ya ba su labari, sabihata tilkal lailati, da safiyar wannan daren, a daren da aka yi Isra'i da Annabi sallallahu alaihi wasallam, washe gari da gari ya waye, annabi sai ya ba su labari bima shahadahu min al-ayati. Annabi ya gaya wa mutane abubuwan da ya gani na ayoyin Allah, kamar yadda Allah ya faɗa a suratul Isra'i din, yana cewa linuriyahu min ayatina. Me yasa Allah ya ɗauki annabi daga Makka zuwa Qudus? Sai Allah ya ce mun yi haka ne saboda mu nuna masa wasu daga cikin ayoyinmu. To babu shakka annabi ya ga ayoyin Allah. Washe gari sai annabi yana gaya wa mutane abubuwan da ya gani, wal alamat, da kuma alamomi, fi masjidi Baitul Maqdis, waɗanda suke masallacin Qudus, min gairi an kana qad shahadaha qabla zalika qattu, ba tare da annabi ya taba ganin masallacin Qudus ba sam. Annabi bai taba barin Makka ya je Qudus ba a rayuwarsa, manzon Allah bai taba yi ba. Sai gashi washe gari annabi yake gaya wa mutane, a daren jiya Allah ya ɗauke ni daga Makka ya kai ni Qudus, da ya kai ni kuma na ga abubuwa kaza kaza. Sai annabi ya siffanta musu masallacin Qudus ɗin kansa ba tare da annabi ya taɓa zuwa ba. Wa akhbarahum bima shahada fi safarihi zalika, annabi ya ba su labarin abin da ya gani a wannan tafiya, min al-umuri allati bahara lahum, daga cikin abubuwan da gaskiyar manzon Allah ta bayyana gare su, sidqahu fiha. Annabi ya ba su labari hatta a hanyar tafiyar dawowansa annabi ya ga wasu abubuwa ya ba su labari, kuma gaskiyar manzon Allah ta bayyana game da wannan labari da ya bayar. Minha ma akhbara bihi, daga cikin waɗannan labarai akwai wanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba su labari annahu ata ala ma'i kaza. Manzon Allah ya ce ai ya iso wani rafi, wani rafi mai suna kaza. Fa idza iru bani fulan, sai ga ayarin zuriyar wani. Annabi ya isa ga wani rafi, a wannan rafin annabi ya ga wasu mutanen Larabawa. Annabi ya kira su, kad aballu ba'iran lahum, sun ɓace, wato wani raƙuminsu ya ɓace musu, shine aballu ba'iran lahum wa hum yatlubunahu, suna ta neman raƙumin. Annabi ya ce a wannan tafiyar na gansu. Wa annahu intaha ila iri bani fulan, manzon Allah ya ce ya isa ga wani ayari na zuriyar wani, na isa ga wani ayari na zuriyar wani, wa hum niyamun, suna bacci. Fa wajada lahum ina'an mugatta, annabi ya samu sun bar wani kwano a rufe. Fa shariba minhu, annabi sai ya ɗebi wannan madaran sai ya sha. Wa anna ira bani fulan, annabi ya ce sannan akwai wani ayari na zuriyar wani, tatlu'u alaikum min tasniya. To wannan kalma yana nufin min saniya. Wato annabi da ya faɗa musu sai ya ce to kuma ga wani ayari zai ɓullo muku yanzu yanzu ta wancan hanya. Annabi ya gaya musu hanyar da take tsakanin dutse ita ce ake kira as-saniya. Ya qadumuha jamalun awraqu, akwai wani raƙumi mai launin toka shine a gaban ayarin. Annabi ya ce ga wani ayari zai ɓullo muku, wannan ayarin Wani raƙumi ne a gaba, raƙumin ga launinsa, yana da launin toka. Annabi ya faɗa musu, yana gama faɗa, fa wajadul amra fi zalika kullihi kama qala. Sai zama mutanen Makka sun tarar da abin kamar yadda manzon Allah ya faɗa. Wa qad dalla Allah bi hadhihi al-ayati, da waɗannan ayoyi Allah ya yi nuni ala mugayyabil umuri, akan al'amura waɗanda suka ɓuya. Wa azhara al-hujjata fi hali nabiyhi kasiran, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya bayyana hujja mai yawa ga annabinsa Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Akwai labarin Ummu Hani, akwai labarin Ummu Hani. Ummu Hani ita ce yar Sayyidina Ali bin Abi Talib, da ta ba da labari game da Isra'i, tafiyar dare da aka yi da manzon Allah. Ta ce, ƙalu ta'ala ya Muhammad siblana baitul maqdis. Washe gari da safe, kamar yadda mai littafin nan yake ba mu labari, annabi ya an yi tafiyan dare da shi, washe gari da safe sai annabi ya gaya wa mutane abubuwan da ya gani. To a lokacin da annabi yake bayani ga mutanen Makka, annabi ya ce musu, Allah ya yi tafiyan dare da ni. Suka ce, ya Muhammad, zo siflana baital maqdisi, ka siffanta mana yadda masallacin Kudus yake. Kuma sun san annabi bai taba zuwa Kudus ba, manzon Allah bai taba zuwa ba. Qala, ya ce, dakaltuhu laylan wa kharajtu minhu laylan. Na gaya muku a daren jiya aka yi tafiya da ni, kaga kenan a cikin daren aka shiga da ni masallacin, a wannan dare aka fita da ni daga masallacin. Ya zan yi in siffanta muku wannan masallaci? Ai wanda ya daɗe a gari shi ne wanda zai iya siffanta muka yadda masallacin gari yake. A dare na shiga, wato a cikin dare Allah ya shigar da shi masallacin Kudus, kuma a wannan daren aka fitar da shi aka dawo da shi garin Makka bayan an gama Isra'i da Mi'raji. Shine annabi ya ce, to ta ya zan yi in san wannan masallaci in iya siffanta shi gare ku? Ummu Hani ta ce, fa atahu Jibrilu alaihi salam, sai mala'ika Jibrilu ya sauko. Da mala'ika Jibrilu ya sauko, fasarrahu fi janahihi, saboda haka sai mala'ika Jibrilu ya ɗauki masallacin Ƙudus ɗin a fuffukensa. Faja'ala ya ƙul, saboda haka shi manzon Allah yana ganin masallacin Ƙudus, don haka annabi sai yana siffanta musu masallacin Ƙudus ɗin, amma su ba su iya ganin mala'ika Jibrilu. Wato mala'ika Jibrilu sai ya ɗauko masallacin ya nuna shi ga manzon Allah. Sai manzon Allah yana cewa, babun minhu kaza fi mawdi'i kaza, ƙofar kaza tana waje kaza, wa babun minhu kaza fi mawdi'i kaza, ƙofar kaza tana waje kaza. Abubakar kuma yana cewa, sadakta, sadakta, ka faɗi gaskiya, ka faɗi gaskiya. Duk sa'ilin da annabi ya faɗa, sai na Abubakar sai ya ce, sadakta, ka faɗi gaskiya. Qala jariyatu li Abi Talib yuqalu laha Tab'a. Akwai wata baiwar Abu Talib da ake kiranta, ana kiranta Nab'atu, Nab'atu take cewa, fa sami'tu Rasulullahi yaqulu yawma izin, a wannan ranan na ji manzon Allah yana cewa, ya Ababakar, ya Ababakarin, inni qad asmaituka siddiqa, ya kai Abubakar, ni na maka suna as-siddiqu daga yau. Saboda manzon Allah yana ta gaskanta manzon Allah, sai na Abubakar yana ta gaskanta annabi sallallahu alaihi wasallam. Qalu, suka ce, ya Mut'im, da'na nas'aluhu amma huwa a'na lana min Baitul Maqdis. Sai da suka ga cewar annabi ya ci wannan jarabawa, don sun ce ka siffanta mana masallacin Kudus. Mala'ika Jibril ya ɗauke shi yana nuna mar, a nuna mar kudu, a nuna masa arewa, gabas da yamma. Saboda haka manzon Allah yana ta gaya musu, ta gabas ƙofa kaza ne, window kaza ne, ta yamma ga inda ƙofar yake. Da suka gane annabi ya ci wannan jarabawa, sai suka ce, mu bar wannan tambaya, mu tambayi Muhammadu game da ayarinmu. Saboda mutanen Makka suna tura ayarin 'yan kasuwa waɗanda ke zuwa kasuwanci a yankin Rum, kamar suna tafiya har Kudus su je su dawo. Tun da ka ce ka yi tafiya daga Makka zuwa Kudus, to ai babu shakka za ka haɗu da ayarinmu a hanya. Tun da kai an ɗauke ka a sama an wuce da kai, za ka ga ayarinmu a ƙasa suna tafiya. Ka ba mu labarin ayarinmu ya Muhammad.
Akhbirna an irina. Kaga wannan amsa za ta fi wahala ta wajen tambayar kai, za ta fi wahalan ba da amsa. Shine sai manzon Allah ya ce ataitu ala iri bani fulanin bin rauha'i. Akwai wata hanya tsakanin Makka zuwa Madina wanda ake kiranta ar-rauha'u. Manzon Allah ya ce to na tarar da wani ayari a gurin. Qad aballu na qatalahum, wata taguwar su ta ɓace, suna da taguwa ta ɓace. Wannan taguwar da ta ɓata, fantalaqu fi talabiha, ni da na zo wucewa na gansu mutanen sun tafi neman wannan taguwa. Fantahaitu ila rihalihim, sai na isa inda suka yi zango. Da na isa inda suka yi zango, laisa biha minhum ahadun, babu kowa a gurin. Wa idza qadahu ma'in, akwai ruwa a wani kofi, fasharibtu minhu, sai na sha wannan ruwan. Na sha wannan ruwa shine bayanin da ya dan kawo shi a littafin nan. Wannan labarin Ummu Hani ne, amma labarin yana da rauni, duk da cewar shi yake tabbatar da mu'jizar manzon Allah. Fasa'aluhum an dalika, sai suka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, qalu hadha wal ilahi aya. Bayan mutanen sun taho Makka, a lokacin da Annabi ya ba da labarin, ita wannan ayari ba ta zo Makka ba. Annabi ya ce na wuce wani ayari wanda raƙuminsu ya ɓata, sun tafi nema, ni kuma na iso zangonsu na tarar da ruwa, wani lokaci yana cewa madara, sai na sha wannan ruwa da yake kofi. To da mutanen Makka suna nan, sai ga wannan ayari sun zo, suka tambaye su, shin gaskiya ne raƙuminku ya ɓata? Suka ce ƙware kuwa, raƙuminmu ya ɓata. Gaskiya ne kun dawo kuka samu an shanye ruwanku a kofi? Ce wallahi haka ne, mun bar kofinmu da madara a rufe, muna zuwa muka samu wani ya shanye. Sai ka ce haza wal ilahi aya. Sai suka fara, wannan balarabe ce kai, wannan fa alaman gaskiya ne Muhammad yake. Sun manta haitu ila iri bani fulan, manzon Allah sai ya ce to na tarar da ayarin zuriyar wane, fa nafarat minni iblu, da na zo saboda wucewar da zan yi, domin Annabi yana kan alburaku, ƙarar wucewan raƙumin sai ya firgita. Fa nafarat minni iblu, wato raƙumai suka ruga a guji saboda me? Saboda ƙarar zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa baraka minha jamalun ahmar alaihi jawaliqu mukhallatun bi bayadin. Manzo Allah ya ce to a cikin waɗannan raƙuma akwai wanda ya durƙusa, shi wannan raƙumin ga irin kayan da aka ɗora a kansa, kayan kasuwanci da aka yi, buhu kaza da kaza. Manzon Allah duk ya siffanta. Sai manzon Allah ya ce la adri a ƙasar alba'ira amla, ban sani ba shi wannan raƙumi da ya durƙusa ƙarar ta sa ya samu karaya ne ko kuwa me ya faru. To sai ga kuma wannan ayari ta iso Maka. To Larabawa suka ce to ku ba mu labari, shin akwai wani abu da ya wuce ku wanda raƙumanku suka ruga a guje har ba wani raƙumi durƙusa? Suka ce gaskiya ne, haka ya faru. Suka ce hadhihi wal ilahi aya, kai wannan fa alama ce Muhammadu nan gaskiya yake faɗa. To manzon Allah ya sake gaya musu, thumma haitu ila iri bani fulanin fit tan'imi, na wuce wani ayari na ƙarshe, wannan ayarin suna at-tan'im. At-tan'imu yana kusa da cikin garin Makka, yana kusa da cikin garin Makka. Sai manzon Allah ya ce wannan ayari shine na ƙarshe, ya qadumuha jamalun awraqu, a gaban wannan ayarin akwai wani raƙumi mai launin toka. Saboda haka wannan tawagar tana nan yanzu nan za ta shigo garin Makka. Kamar Annabi yana cewa wannan ita ce, wannan shine ayari na ƙarshe da na haɗu da su. Ha hiya zi tatlu'u alaikum minas saniya. Sai manzo Allah ya ce kun ga wancan hanya, ku sa ido za ku ga ayarin ya bullo yanzu yanzu nan. Sai duk suka daga idanu suna kallon wannan matsatsin dutse, suna daga idanu sai ga ayarin ya fito. To wannan sai ya daɗa tabbatar musu gaskiyar manzon Allah. Saboda haka yasa kaji yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa musu magana, kuma Allah ya tabbatar da wannan magana gaskiya ne. To sai dai duk wannan abin da ya faru bai sa sun yadda ba.
Domin a ƙarshen labarin da ita Ummu Hani ta bayyana, ta ce Alwalid bin Mugira da aka kawo haka, da manzon Allah ya ce ku ɗaga idanunku wancan hanyar da take matsatsin dutse, za ku ga ayari sun fito yanzu yanzu, raƙumin da yake gaba launinsa launin toka ne. Suna ɗaga idanu sai ga ayarin ya fito. Sai Alwalid bin Mugira ya ce sahir, kaji matsafi ba, kaji matsafi, in ba matsafi ba wa zai faɗa mana magana kuma abin ya tabbata? Shikenan sai magana ta shiriri ce. Fantalaqu fa nazaru. Amma duk da haka dai mutanen Makka sun tafi, wasu sun samu rauni a zukatansu. Saboda haka daga nan ya zama wani mabuɗi na karɓan addinin musulunci gare su. Ba shakka waɗannan labarai suna da rauni. Za ka gani a littafin al'imam Abu Ya'la al-Mausili, kuma kamar yadda Ibn Hajar ya nuna cewa labarin yana da rauni a littafin Ithaful Khiyara, shine hadisi na 6355. Al-imam al-Hakim yana inganta shi. Akwai waɗanda malaman da sun nuna labarin yana da inganci kamar al-imam al-Hakim, al-imam zahabi yana Asiratun Nabawiyya a juz'i na farko shafin 226. Haka nan Majma'u Zawaid na al-imam al-Haythami yana babun fil Isra, kuma akwai malaman da sun inganta shi. Saboda haka zaka ga hadisin Kitabul Isra'i wal Mi'raj na Muhammad Nasiruddin al-Albani, in ka dubi shafi na 81 akwai hadisin Abdullahi bin Abbas da ya kawo. Wannan hadisi na Abdullahi bin Abbas, Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisin yana cewa lamma kana lailatu usriya bi, a wannan dare da aka yi tafiya da ni, wa asbahtu bi Makkata, gari ya waye min ina Makka, fa dha'tu bi amri. Bayan an yi tafiyar da Annabi sallallahu alaihi wasallam an dawo, Annabi ya samu tashin hankali. Me tashin hankalin? Saboda manzon Allah bai san yadda zai yi magana ga mutanen Makka ba, dama ba su gaskanta manzon Allah ba, sai gashi kuma Annabi zai ba su labari wanda nan take za su iya kareta shi. Annabi ya ce ya yi tafiya a cikin dare ɗaya daga Makka zuwa Kudus. A wancan zamani mutumin da ya faɗi wannan magana ba a ɗaukansa mai hankali. Shine manzon Allah ya ce hankali na ya tashi, na firgita ƙwarai, wa araftu annan nasa mukaddibiya, na san cewar mutane za su ƙaryata ni. Faqa'adtu mu'tazilan hazinan, saboda haka sai na zauna a gefe ina cikin damuwa. Kuma wannan abu ne wanda yake samun, yana iya samun annabawan Allah Tabaraka wa ta'ala. A ce annabi ya samu razana ko firgita ko tashin hankali, wannan ba abin mamaki ba ne. In ka dubi tarihin Annabi Musa alaihi salam, Annabi Musa yana riƙe da sanda. Ita wannan sanda idan ya jefar da ita tana zama macijiya. Amma a lokacin da matsafa suka haɗu, ga Annabi Musa ga matsafa, qalu ya Musa imma an tulqiya wa imma an nakuna awwala man alqa. Ka fara jefawa ko mu fara jefa namu sanduna da igiyoyi. Qala, sai Annabi Musa ya ce bal alqu, ku fara jefa naku. Fa idha hibaluhum wa isiyuhum yukhayyalu ilayhi min sihrihim annaha tas'a. Da suka jefa sai ga igiyoyi da sanduna suna motsi a idon Annabi Musa. Mai Allah ya ce a gaba? Fa'aujasa fi nafsihi khifatan Musa. Annabi Musa sai ya ji tsoro a cikin ransa. Kaga kenan ko da kana tare da Allah ana iya samun tsoro ya shiga zuciyarka. Don haka manzon Allah ya samu tsoro ya shiga zuciyarsa. Gashi an tafi da shi Isra'i an dawo, an dawo, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam tunaninsa shine ya zai yi ya tunkari mutanen Makka ya gaya musu cewa Allah ya tafiya da shi daga Makka zuwa Kudus. Shine ya ce sai ga Abu Jahal, faja'a hatta jalasa ilai. Abu Jahal da ya taho ya ga Annabi yana zaune, Annabi ya yi zugum, sai Abu Jahal ya ce to lallai akwai abin da ya faru. Sai ya taho ya zauna a gefen manzon Allah. Faƙala lahu kal mustahzi'i, kamar yana izgili ga manzon Allah.
Ya ce hal kana min shay'in, a Muhammadu, ko wani abu ya faru ne, na ga ranka ya ɓaci. Fa qala Rasulullahi, sai manzon Allah ya ce na'am, kware ko akwai abin da ya faru. Kala sai ce wa ma huwa, mai kenan? Kala sai annabi ya ce inni usriya bil lailata, an yi tafiyan dare da ni, an ɗauke ni cikin daren jiya, an yi tafiya. Tun annabi bai gama magana ba, Abu Jahl ya ce ila aina, ina aka kai ka? Manzon Allah ya ce ila Baitul Maqdis, an kai ni Qudus. Sai Abu Jahl ya ce to summa asbahta baina baharanaina, sai kuma gashi ka kwana da mu, ka je Qudus kuma ka kwana da mu, haka ne? Annabi ya ce na'am, kware kuwa. To falam yurihi annahu yukazzibhu, bai nuna ma annabi zai kareta shi ba, makhafata an yajhadahu alhadisa, baya son annabi ya ki karasa magana inda aqamahu ilai. Shine sai ya ce to ara'aita inda autu qaumaka Muhammad, kana gani inda zan tara mutane, a tuhaddisuhum bima haddathani, kana ganin zaka gaya musu irin abin da ka gaya mun ɗin nan? Manzo Allah ya ce na'am, kware kuwa zan gaya musu. Ya ce hayya bani Ka'ab bin Lu'ay. Abu Jahl ya ce ina banu Ka'ab bin Lu'ay, ina banu kaza, ina banu kaza. Fan taqadat ilaihi almajalis, saboda haka sai wuri ya cike, jama'a gaba ɗaya ba wurin zama, jama'a sun haɗu. Waja'u hatta jalasu ilaihima, an zo an kewaye Abu Jahal da manzon Allah. Sai Abu Jahal ya ce haddis qaumaka bima haddasani, to Muhammadu sun zo, gaya musu abin da ka gaya min ɗin nan. Sai manzon Allah ya faɗa inni usriya bil lailata, an yi tafiyan dare da ni. Suka ce ina aka je da kai? Ya ce ila Baitul Maqdis, an kai ni Qudus. Su ma suka ce sun ma asbahta baina dhahranaina, kawaye gari muna tare. Annabi ya ce na'am, kware kuwa. Shine sai hadisin ake cewa, hadisin Abdullahi bin Abbas, fa min bayni musaffiqin wa min bayni wadi'in yadahu ala ra'sihi, wani yana ta yin tafi, yana ta yin tafi, wato ƙaryar Muhammadu yanzu ta wuce misali. Wani kuma ya ɗora hannunsa a kai, muta'ajjiban lil kazibi za'ama, yana mamaki wai irin ƙarya da annabi sallallahu alaihi wasallam ya musu. Qalu, suka ce wa tastati'u an ta'anata lana al-masjid, to zaka iya siffanta mana masallacin? Kaji inda magana ta zo daidai wancan hadisi na Ummu Hani, wannan hadisin Abdullah bin Abbas. To wa fil qaumi man qad safara ila zalika albalad, saboda dama yan kasuwa ne, akwai waɗanda suna kai kaya Kudus, saboda haka sun san masallacin Kudus. Ra'al masjid, zaka iya siffanta mana masallacin Kudus? Annabi ya ce fa zahabtu an atu, na yi ta ƙoƙarin in siffanta, fa ma ziltu an atu hatta iltabasa alayya ba'd na'ati. To na yi ta siffanta musu ɗin har dai kuma al'amari ya rikice min, saboda ban ga ba ko ina na gani ba a cikin masallacin. Kamar yanda ya zo in ka dubi tarihin Annabi Musa alaihi salam, tarihin Annabi Musa alaihi salam a lokacin da Annabi Musa ya samu tsoro, domin a lokacin da Banu Isra'il, a lokacin da matsafa a zamanin Fir'auna suka jefa sanduna suka zama macizai, hankalin Annabi Musa ya tashi. Lokacin da hankalin Annabi Musa ya tashi, mai Allah ya ce masa? Qulna la takhaf innaka antal a'la. Sai muka ce ma Annabi Musa, kar ka ji tsoro, kai ne mafi ɗaukaka. To abin da ya faru da manzon Allah kenan. Ya annabi yana gaya musu ga siffan masallacin Kudus, sai iya iliminsa ya ƙare, sai manzon Allah ya ji gabansa ya faɗi. Fa annabi sallallahu alaihi wasallam yana jin hankalinsa ya tashi, sai ga mala'ika Jibril ya zo, jalali Muhammadin baital maqdisi wa kashafahu wa abharahu. Mala'ika Jibril ya zo ya nuna ma annabi masallacin Ƙudus, an ɗaga masallacin ana nuna mar gabar da yamma, kudu da arewa, yana gani da idanunsa amma su ba sa gani. Saboda haka sai annabi yana cewa ta gabas ƙofa kaza, window kaza, ta yamma kaza. Manzon Allah yana ta musu bayani. To ba su kaɗai ba ne, shi musulmi duk sa'ilin da ya kai makura, Allah yana ba shi taimako. Kamar yadda Allah ya ba mu Annabi Musa taimako, kamar yadda Allah ya ba mu annabi Muhammad taimako. Allah ya ce inna lanansuru rusulana wallazina amanu. Ashe kaga ba manzanni kadai ba ne, mu muna lallai za mu taimaki manzanninmu Sai Allah ya ce da waɗanda suka yi imani. A ina ne Allah zai taimake su? Allah ya ce fil hayati duniya, a wannan rayuwar ta duniya. Kaga kenan akwai alkawarin Allah zai taimaki manzanni, zai taimaki muminai. Muddin kana da imani, Allah yana da alkawarin zai taimake ka a nan duniya. Wa yawma yaqumul ashhad, haka nan ranan da shaidu suke tsayuwa, ita ce ranar kiyama. Faji'a bil masjidi, sai gashi an zo da masallaci gaban annabi. Manzon Allah ya ce wa ana anzuru, ina kallon masallacin su ba sa gani, hatta wubi aduna dari uqailin, an aje masallacin kusa da ni. Manzon Allah ya ce bai ma kai gidan Aqilu ba. Manzon Allah yake cewa fana'atuhu wa ana anzuru ilai, ina kallon masallaci ina siffanta musu. Faqala alqawmu, sai mutanen suka ce amma na'atu, in dai siffa ne, fa wallahi laqad asaba, gaskiya ne, in dai siffan ne gaskiya ne, amma in gaskiyar labarinsa ne a abu mai yadda ba. Kaga in dai masallaci ne siffan da mun yadda. Wannan yana cikin hadisin nan da muka karanta, yana al-Musnad kuma yana al-Mu'jamul Kabir, wa huwa hasanun, isnadin sa yana da kyau. Wannan labarin isnadin sa yana da kyau. Ibn Hajar ya ce isnadin yana da kyau a littafin Fathul Bari, yana mujallal na 7 shafin 199. Kuma shi kuma Muhammad Nasiruddin Al-Albani yana cewa hadisin ingantacce ne in ka duba Silsilatu Sahiha, hadisi na 321. Wannan abu ya auku a garin Makka bayan manzon Allah ya dawo a daren Isra'i, babu shakka. Kuma akwai hadisi muttafaqun alai, yana Sahihul Bukhari, babu hadisul Isra, hadisin Jabir shine hadisin 3673. A hadisin Jabir ya ce annahu sami'a Rasulullah ya ƙuli, ya ji annabi yana cewa lamma kazzabatni Quraishun, a lokacin da Quraishawa suka ƙaryata ni, qumtu fil hijri, sai na zauna a alhijiru, wani wuri da aka killace da yake jikin Ka'aba. Manzon Allah ya ce sai na shiga wannan gurin, da na shiga fajalallahu li baital maqdis, sai Allah ya nuna min masallacin Qudus. Fatafiqtu ukhbiruhum an ayatihi, sai na dinga ba su labarin a jikin wannan masallaci, wa ana anzuru ilaihi, ni kuma ina kallon sa. Kaga hadisin Jabir yana Sahihul Bukhari. Wa qawluhum kunna nadribu akbad al-ibli ila bait al-maqdis shahran zahaban wa shahran iyaba, suke cewa muna samun wata guda in za mu tafi Kudus, wata guda idan za mu dawo, tafiyar wata 2 kenan in za ka je Kudus. Wa Muhammadun yaz'umu annahu usriya bihi ilaihi wa asbaha fina, sai ga Muhammadu yana riya cewar ya yi tafiya Kudus ya dawo a dare ɗaya, wanda kuma su mutanen Makka wata 2 ne, tafiyar wata 2 ne, zuwa wata guda dawowa wata guda. Ta nan Aisha take cewa sa'a rijalun minal mushrikin, mutane da yawa suka ruga suka tafi wajen Sayyidina Abubakar, suka ce hallaka ila sahibika yaz'umu annahu usriya bihi al-laila ila baitul maqdis, zaka gaskanta abokinka Muhammadu da yake cewa an yi tafiyan dare da shi daga Makka zuwa Qudus? Sai Sayyidina Abubakar ya ce awa qala zalika, shin Muhammadin ya faɗi haka? Qalu na'am, suka ce ƙwarai ya faɗa. Sai Sayyidina Abubakar ya ce la in qala zalika laqad sadaqa, idan ko Muhammadu ya faɗi haka to gaskiya ya faɗa. Zaka gaskanta? Ya ce ƙwarai kuwa, inni la usaddiqu fi ma huwa abadu min zalika. Ku kuna cewa annabi ya tafi Qudus ya dawo a dare ɗaya, wannan shi ya baku mamaki. Ni ko ina gaskanta maganar Muhammadu da nisanta ya fi haka. Suka ce yaya nisan yake? Ya ce usaddiquhu fi khabari sama'i fi guduwatin aw rawhatin, ina gaskanta maganar Muhammad ya ce min an masa wahayi daga sama. Ko kuna cewa zuwa Kudus. Ni ina gaskanta Muhammadu da ke ce min an masa wahayi daga sama, da safe in ya faɗa in karɓa, da yamma ya sake faɗa in karɓa. Ya ce sannan ko ku zo min da labari wai Muhammadu ya yi tafiyan dare kawai daga nan zuwa Kudus. Shine Aisha ta ce falidhalika summiya Abubakar Siddiqa, Don haka yasa aka kira shi as-Siddiq, ake kiran Sayyidina Abubakar as-Siddiq. Wannan yana al-Mustadrak al-Imam al-Hakim, hadisi na 4515, yana kitabun Musannaf, mujallad na hadisi na 9,000 da abin nan 719. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل سأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.